بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya zuwa ga Allah Madaukakin Sarki da ya ba mu iko da dama na ƙara halartar wannan cibiya ta ICCE, ICICE mai albarka, wanda ƙarƙashinta ne aka samu wannan masallaci mai albarka, masallacin Annur. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa albarka. Jagororin wannan masallacin, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu albarka, Allah ya taimake su, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Karatun da muka yi a wancan zuwan da muka yi mai suna Tazkiyatun Nafs, tsarkake zuciya, yadda mutum zai tsarkake zuciya shi, yadda za ka tsarkake ainihin ranka. Mun ɗauko daga Suratul Baƙara ayoyin da tazkiyatun nafs ya zo a cikin Suratul Baƙara, a inda karatunmu ya tsaya kenan. Za mu tashi daga Suratu Ali Imran. Idan muka shiga cikin Suratu Ali Imran, za mu ji Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilayhim yawm al-qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila, lallai waɗanda suke musanya alkawarin da suka ɗauka da yarjejeniyar da suka ɗauka, sai a ba su kuɗi ɗan kaɗan, sai su sari yadda wannan alkawarin da yarjejeniyar, sai su karɓi kuɗi ɗan kaɗan a madadin wannan alkawarin. Allah ya ce: ula'ika la khalaqa lahum fil akhirah, waɗannan ba su da rabo a gidan lahira. Lafazin alkhalaq ma'anar shi shine annasib bi lughati Kinana. Daga cikin Laraba akwai ƙabilar Kinana, idan sun ce khalaq suna nufin annasib, rabo. Ba su da rabo a wurin Allah Madaukakin Sarki a ranar alkiyama. Wala yukallimuhumullah, Allah Madaukakin Sarki ba zai musu magana ba. Wala yanzuru ilaihim yawmal qiyama, a ranar alkiyama Allah ba zai kalle su ba. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su daga zunuban da suka ɗauko daga gidan duniya ba. Walahum azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su. Allah ya ƙara faɗi a cikin Suratu Ali Imran, wannan aya ta 77 kenan, aya ta 106, Allah ya ƙara cewa: laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin, haƙiƙa Allah ya ma mu'minai baiwa, idh ba'atha fihim rasulan, daidai lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko ma muminai manzo, ɗan saƙo, yatlu alaihim ayatihi, wanda yake karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, sannan kuma yake tsarkake zukatansu. Manzo Allah ya zo ne don ya tsarkake zukatan ainihin bayi. Wa yu'allimuhumul kitab, sannan kuma yake ilmantar da su littafi, yake sanar da su alƙur'ani. Kaga sanar da su alƙur'ani na farko, koyar da su harufan alƙur'ani yadda ake karantawa. Shi yasa mala'ika Jibril sai da ya zo ya koyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda zai karanta alƙur'ani. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Sannan wa yu'allimuhumul kitab, manzon Allah ya koyar da sahabbai ilimin da alƙur'ani yake ɗauke da shi. Ilimin da alƙur'ani yake ɗauke da shi. Shi yasa duk wanda ya ɗauki alƙur'ani ya yi wurgi da shi a bayan shi, baya karanta alƙur'ani, to za a wayi gari ya tashi a matsayin makaho a ranar alkiyama. Sannan kuma azaba ta kabari za ta tabbata ainihin a kansa. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha Wa kadhalika al-yawma tunsa. Wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya kauda kai game da ambatona. Zikiri, ambatan Allah da ya fi kowanne girma shine Alƙur'ani. Sannan sai addu'o'in da aka samu daga bakin annabawan Allah wanda suka zo a cikin Alƙur'ani, kamar addu'ar da Annabi Ayyub ya roƙi Allah lokacin da ya samu kanshi a tsananin rashin lafiya, da yake cewa rabbi qad massani ad-durr wa anta arhamur rahimin, a suratul Anbiya. Ya Ubangiji, cutarwa ta same ni, kuma kai ne mafi tausayin masu tausayi, kai ne mafi jin kan masu jin kai. Duk annabawan Allah maɗaukakin sarki arifai ne. Ma'anan arifi shine wanda ya san Allah. Ina aka ce yanzu bafade ya je gaban sarki yana neman buƙata, kai ma ka je gaban sarki kana neman buƙata, wannan bafadan zai dawo da buƙatar shi ta samu karbuwa, kai taka bata samu karbuwa ba. Dan shi ya san kan yadda sarkin yake, ya san kan yadda fada take, ya san yadda zai yi magana da mai martaba buƙatar shi ta samu karbuwa. To Allah maɗaukakin sarki akwai yadda ake roƙon Allah buƙata tana samun ainihin karbuwa. Kaga daga cikin sunayen Allah akwai Ar-Rahman, akwai Ar-Rahim, Allah da yake da tsananin tausayi, Allah da yake da tsananin jin kai. Wanda yake fama da matsala ta rashin lafiya, to abin da yake buƙata shine a ji tausayin shi, a tausaya masa. Shi yasa Annabi Ayyub ya ce wa anta arhamur rahimin, Allah kai ne mafi jin tausayin masu tausayi. Yana faɗin wannan addu'ar, Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa. Wa kashafna ma bihi min dur, duk wata cutar da yake fama da ita sai muka yaye masa. Da haka duk wani mara lafiya wanda rashin lafiyan shi ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ya riƙe rabbi qad massani ad-durr wa anta arhamur rahimin, rabbi qad massani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Sannan ya kiyaye abubuwa kamar haka, wanda al-Imam Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Adda'u wad-Dawa, al-Jawabul Kafi liman sa'ala an ad-dawa'i shafi. Abu na farko shine ya alakanta zuciyar shi da Allah lokacin da yake addu'a. Ya alakanta zuciyar shi da Allah lokacin da yake addu'a. Al-Imam Ibn al-Qayyim yake cewa duk lokacin da ya zama zuciyar bawa daban, addu'ar shi kuma daban, to ba ta samu karbuwa wajen Allah ba. Allah yana son zuciyar bawa ta zama tana da alaƙa mai ƙarfi lokacin da kake kiran Allah. Idan ka ɗaga hannu haka kana addu'a, to ya zama a lokacin kuma zuciyarka tana tunani ne game da Allah. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah. Wane ne yake amsa ma wanda ya shiga cikin tsananin buƙata? Allah shine yake amsa ma wanda ya shiga cikin tsananin buƙata. Idza da'a, lokacin da ya roki Allah madaukakin sarki. Al-Imam Ibn Asakir ya kawo labari a cikin Tarihu Dimashq, wata rana Hajjaj ibn Yusuf As-Saqafi, ɗaya daga cikin sarakunan daular Banu Umayya, ya zo yana yawo a garin Makka, sai ya samu wani makaho ya tsaya a gindin Ka'aba yana ta addu'a, yana ta addu'a, yana ta addu'a. Iya abin da makahon yake so shine Allah ya buɗe mai idon shi. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ya dawo sai ya ga wannan makahon ya ci gaba da addu'a amma idon shi bai buɗe ba. To kuma Hajjaju mutum ne wanda yake mai kama karya, yana kisa, yanzu zai ba da umarni ya ce a kashe mutum. Da haka yana da tsananin zalunci, kuma kowa tsoron shi yake ji. Da haka sai ya sa aka kamo wannan tsohon, ya gaya ma tsohon cewa ya ba shi daga yau zuwa gobe, idan Allah bai dawo mai da idon shi ba zai kashe shi. Kuma ya san cewa tabbas Hajjaj ibn Yusuf kashe shi zai yi. Da haka hankalin wannan tsohon ya tashi, ya dage wajen addu'a, ya dage wajen addu'a, ya dage wajen addu'a. Gari na wayewa, Hajjaji yana dawa sai ya samu wannan tsohon idon shi ya buɗe. Shine hatta shedan Iblis Wanda ya fi kowa zunubi da saɓo a gaban Allah madaukakin sarki, da ya zama muttar, ya shiga cikin tsananin buƙatar, yana son Allah ya biya mai buƙata. Da ya roƙi Allah, sai Allah ya biya masa buƙata. Lokacin da Allah ya kori shaidan daga aljanna, sai ya ce qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun, qala fa innaka minal munzirin. Yace ya Ubangiji, ka jinkirta min rayuwata zuwa ga lokacin da zaka tayar da halittu. Sai kuma Allah ya amsa mai, sai Allah ya ce lalle kana daga cikin wanda za a jinkirta ma rayuwarsu zuwa lokacin da za mu tayar da halittu gaba ɗaya. Ma'ana, in kana son addu'a ka ta samu karɓuwa, ka nuna ma Allah cewa da gaske kake yi, kana da tsananin buƙatar wannan addu'a, sai wannan addu'a ta ka ta samu karɓuwa. Abu na gaba, dole ya zama kana cin halal. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ga wani matafiyi ya taho, yana tafiya, ya faɗi ya tashi, ya faɗi ya tashi, ya faɗi ya tashi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa habbai, wannan matafiyin gashi yana halin tafiya, gashi ya ɗaga hannu yana cewa ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Ubangiji, ya Ubangiji, amma wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu la. An ciyar da shi haram, an shayar da shi haram, an tufatar da shi haram. Ta ya za a iya amsa mai addu'a? Duk wanda yake cin haram, to ko ya roƙi Allah, Allah ba zai amsa ba. Ko ya roƙi Allah, Allah ba zai amsa ba. Wannan yana daga cikin abubuwan da yake taimakawa yake samar da matsala wajen rashin karɓuwar addu'a. Sannan abu na gaba, akwai ismullahi al'azam, sunayen Allah masu girma. Daga ciki Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Hadisin Jabir ibn Abdullah, wanda al-Imam Ahmad ya fitar da hadisin a cikin al-Musnad. Manzo Allah ya ce daga cikin ismullahi al-azam Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Idan ka daga hannu za ka yi addu'a, ka fara cewa Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, sannan sai ka biyo baya da addu'o'in da kake son Allah ya amsa maka. Sannan daga ciki akwai yin ma manzon Allah salati. In kana son Allah ya amsa ma addu'a, ka fara yin ma annabi salati. Sannan daga ciki akwai amfani da sunayen Allah. Shi yasa annabi Ayyub ya amfani da sunan Allah Ar-Rahman, da yake yana halin rashin lafiya ne, abin da yake buƙata shine a tausaya masa. Idan arziki kake nema, ka dinga kiran Allah da Ar-Razzaq, Al-Wahhab. Idan kana neman kariya ne daga wanda za su iya cutar da kai, ka dinga amfani da sunan Allah Al-Qahhar, Al-Jabbar, Al-Aziz. Al-Qahhar, Allah wanda ya rinjayi kowa. Al-Aziz, Allah wanda ya fi ƙarfin kowa. Al-Jabbar, Allah wanda yake sama da kowa. To wannan a taƙaice suna taimakawa wajen samun karɓuwa addu'a. Sannan yin addu'a lokacin da kai sujjada, sannan yin addu'a lokacin da ruwan sama yake sauka, sannan yin addu'a ƙarshen dare kamar ƙarfe 4 na dare, ƙarfe 3:30 na dare, sannan yin addu'a ranar Juma'a bayan sallar la'asar. Ubayyu ibn Ka'ab yake cewa ban taɓa yin addu'a ranar Juma'a bayan sallar la'asar ba face sai da Allah ya amsa mu addu'ata. Da haka Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbai da al'umma alqur'ani, wa yu'allimuhum alkitab wal hikma, ya koyar da sahabbai sunna. Abdullahi ibn Abbas ya ce abin da ake nufi da alhikma a nan shine as-sunna. Karanta tafsirin Muhammad Ibn Jarir al-Tabari, Abu Ja'far, wanda ya rasu 310. Ita kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya watsi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai Allah ya azabtar da shi. Allah kuma yana azabtar da bayi ta hanyoyi da yawa. Wallahi hatta matsalar rayuwar da muke ciki a yau a Najeriya, wallahi Allah ne yake azabtar da mu. Wallahi alazim, Allah ne yake azabtar da mu. Da haka in muka koma zuwa ga Allah, matsalolinmu gaba ɗaya za a neme su a rasa. Amma har yanzu ba mu yadda Cewa matsalolin da muke ciki a wannan ƙasar mu ne da kanmu muka jawo ma kanmu ba. Har yanzu ba mu yarda ba. Shi yasa tunda ba mu yarda ba kuma har yanzu ba ranar da za a samu mafita. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk wata musibar da ta same ku tana samun ku ne sakamakon abin da hannayenku suka tsuruwurta, abin da kuka aikata. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha, qul huwa min indi anfusikum. Duk wata musiba da take samun mutane tana samun al'umma ne sakamakon abin da suke aikatawa. Kuma ba abin da yake jawo musiba da bala'i irin zunubi da sabon Allah. Makarantar littafin Adda'u wad-Dawa na Imam Ibn al-Qayyim. Duk wanda ya tinkari saba ma Allah, to wallahi ba zai zauna lafiya ba. Duk wanda ya tinkari yin ma Allah madaukakin sarki sabo, wallahi ba zai zauna lafiya ba. Ba zai taɓa zama lafiya ba. Da haka a musibar da muke ciki, muna ciki ne sakamakon zunuban da muka aikata, Allah yake azabtar da mu. Allah ya sanar da mu a cikin Suratul Anfal cewa wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai azabtar da bayi ba alhalin manzan Allah yana cikinsu. Idan aka samu mutane sun zauna a gari, ana karanta hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan garin, ana fassara su, ana aiki da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to Allah ba zai azabtar da al'umma ba. Amma duk al'ummar da suka ɗauki hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi watsi da su, aka yi watsi da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to Allah zai azabtar da wannan al'ummar gwargwadon yadda suka yi watsi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah bai zamo zai tabbatar ma da mutane azaba ba alhali suna istighfari. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum, wannan liyu'adhibahum fi'lu mudari' ne ko? Fi'lu mudari' shi kuma ya dullu ala al-huduth, azaba da take sabuwa. Yau ana cikin matsalar tsadan abinci, gobe an shiga matsalar tsaro, jibi an shiga matsalar man fetur, gata an shiga matsalar tarbiyya, ga matsaloli sababbi suna faruwa. Kowane ɗaya daga ciki kuma azaba ne Allah yake mutane. Wannan yana faruwa ne sakamakon watsi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum, wannan ya zo ne a matsayin ismul fi'l, mu'azzibahum. Shi kuma duk inda al'ismu ya zo ya dullu ala luzum wa dawam wal istiqrar. Azaba tabbatacciya ba ta tabbatuwa akan mutane idan suna istighfari. Shi yasa wajibi ne idan muna neman taskiyatun nafs, to sai mun dawo mun rungumi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kowa ya tuba zuwa ga Allah. Kuma Allah yana da adalci. Yanzu duk halin nan da ake ciki a Najeriya, wallahi in dai kai riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan kai riko da istighfari da neman gafara akan zunubanka, Allah zai iya tsara ma rayuwar da tafi kowace yalwa da jin daɗi a wannan halin da al'umma suke ciki. A wannan halin da al'umma suke ciki. Shi yasa Allah ya ce wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ko da sun kasance kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin bata mabayyaniya, to Allah ya aiko Annabi ne dan ya tsarkake zukatan bayi da rayukansu, ya karantar da su Alqur'ani, ya koyar da su ainihin sunna. Daga cikin faɗin Allah madaukakin sarki a cikin Suratul Nisa, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha wala yuzlamuna fatila. Allah ya ce shin baka ga wayanda suke tsarkake kansu ba su da karan kansu? Su ne Yahudawa, kamar yadda Sa'alabi ya kawo a cikin Aljawahirul Hisan fi tafsirul Qur'an, da Sa'alabi a cikin Al-Kashf wal Bayan fi tafsirul Qur'an, da Al-Baydawi a cikin Anwarut Tanzil wa Asrarut Ta'wil. Yahudawa suna cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, Mu 'ya'yan Allah ne, mu masoya Allah ne. Da haka Yahudawa suna tsarkake kansu da kansu. Sai Allah ya ce balillahu yuzakki man yasha, Allah ne yake tsarkake wanda yake so. Wala yuzlamuna fatila, Yahudawa ba za a zalunce su ba ko da gwargwadon wannan bawon ne na dabino, Allah ba zai zalunce su ba. Da haka Yahudawa ba su da ainihin taskiyatun nafs. Yahudawa ba samu taskiya ba, domin ba ka samun taskiya sai in kana da imani da Allah. Ba ka samun tsarkin zuciya sai idan kana jin ƙishin ruwar bautar Allah. Manzo Allah ya kasance yana jin ƙishin ruwar bautawa Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Ya ku mutane, ku mabukata ne a wajen Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki mawadaci ne kuma abin yabo. Al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin Tariqul Hijratain wa Babus Sa'adatain yake cewa, wanda Ibn al-Qayyim ya rasu 751 fi 691, yake cewa mutane suna da al-faqrul mutlaq, Allah kuma yana da alginal mutlaq. Shine ɗan adam a cikin zatin shi yana jin ƙishin ruwar bautawa Allah. Shi yasa inda yanzu za a haifi wa'insu yara, yara ne za a haife su yanzu, sai a ɗauke su sai a kai su tsakiyar daji, dajin da yake tsakanin ƙasa da ƙasa, wanda ba mutum a gaba ba mutum a baya, sai a bar wa'innan yaran. Bayan shekara 2 3 sai a dawo, za a samu ko dai wa'innan yaran suna bauta ma bishiya, ko suna bauta ma namomin daji, ko suna bauta ma aljanu, ko suna bauta ma kansu su a karan kansu. Saboda a cikin sinadarin zatin halittar ɗan adam, ɗan adam ba zai iya rayuwa ba, dole sai ya samu wani abu da yake bauta mawa. Ma'ana ɗan adam yana jin ƙishin ruwar bautar Allah a cikin zatin shi. Mun gane wannan da kyau? Da haka duk wanda yake tsayawa ya bauta wa Allah yadda Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka samu kuma yana bauta ma wani abu. Da haka Annabi ya ce ta isa Abdul dinar, ta isa Abdul dirham, ta isa Abdul khamisa, ta isa Abdul khamila, ta isa wantakasa wa idza shika falan taqasha, tuba li abdin akhidhun anana farasi fi sabilillah. Ta isa Abdul dinar, bawan da yake bautar dinare ya taɓe, wanda ya zama shi bai da aiki sai kuɗi kawai, ina zai samu kuɗi, kuɗi, kuɗi kawai. Da haka da zara idan da sallah zaka ga ya tashi ya tafi. Shi iya abin da yake ba muhimmanci shine kuɗi, duniya, kuɗi, kuɗi, kuɗi kawai. Manzo Allah ya ce ya taɓe ya halaka. Ta isa Abdul khamila, bawan riga, ya taɓe ya halaka. Ta isa Abdul khamisa, ta isa wantakasa, ya taɓe ya ƙasƙanta. Wa idza shika falan takasha, idan ya taka ƙaya kada Allah ya bashi ikon cirewa. Wannan manzo Allah ne wannan addu'ar. Duk mutumin da ya zama a rayuwar shi bai da wata ajanda sai ta kuɗi, sai ta duniya, to idan ya taka ƙaya, manzo Allah ya ce kada Allah ya bashi ikon cirewa. Ma'ana in ya shiga cikin matsala kada Allah ya fitar da shi daga cikin wannan matsala. Tuba li abdin, madalla da bawa, akhizun anana farasi fi sabilillah, wanda yake riƙe da ingarman dokin shi dan ɗaukaka addinin Allah. Wannan shine fassara ta farko. Fassara ta biyu, tuba li abdin, itaciyar duba ta tabbata ga bawan da akhizun anana farasi fi sabilillah, wanda yake riƙe da ingarman dokin shi dan ɗaukaka addinin Allah. Ma'ana wanda ya riƙe steering motar shi zai je masallaci ya koyi addinin Allah, to wannan madalla da wannan bawa. Wanda ya riƙe mashin ɗin shi zai je masallaci ya koyi addinin Allah, madalla da wannan bawa. Da haka bawa yana da alfaƙurul mutlaq, Allah kuma yana da alginal mutlaq. Allah bayi da buƙatar komai a wajen kowa. Allah baya da buƙatar komai a wajen kowa. Da haka Allah yana da alginal mutlaq, bawa kuma yana da alfaƙurul mutlaq. Shi yasa Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah, wanda ya rasu 728, an haife shi 661, gab da zai bar duniya aka samu ya rubuta wayannan waƙoƙin a jikin bango da gawayi a cikin Qal'atu Dimashq, inda yake cewa ana alfaqiru ila rabbi samawati Ana al-musaykinu fi majmu'i halati, ana zalumu li nafsi wa hiya zalimati, wal khairu in ja'ana min indihi yati. Yace la astati'u li nafsi jalba manfa'atin wala an nafsi fi daf'i al-mudarrat. Yace ana al-faqiru ila rabbi samawati, ni mai tsananin buƙata ne zuwa ga ubangijin sammai guda bakwai. Ina da tsananin buƙata, ina da buƙatar Allah ta kowane ɓangare, ina da Allah madaukakin sarki, ina buƙatar shi. Ana al-musaykinu fi majmu'i halati, ni ɗan ƙaramin miskini ne a dukkanin halin da na samu kaina. Ana zalumu li nafsi wa hiya zalimati, ni mai zalunta kaina ne, sannan raina ita kanta tana zalunta na. Wal khairu in ja'ana min indihi yati, idan alheri ya zo min to daga wurin Allah ne ya zo min, in sharri ne kuma ni na jawo ma kaina. To kaga wannan yake tabbatar da kasancewar bawa ya zama yana da tsananin buƙatar Allah madaukakin sarki. Shi yasa idan muka kalli rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu ga manzon Allah ya tabbatar da wannan matsayin na ubudiyya. Manzon Allah ya kasance ya fi kowa jin ƙishirwar bautawa Allah. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗi wata magana mai tsada a cikin littafin Al-Fawaid, yake cewa yayin da manzan Allah ya zama ya fi kowa tsananin ƙishirwar bautar Allah, to sai Allah ya sa dukkanin mutanen duniya suna da buƙata a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da ya zama manzan Allah duk lokacin da ya samu kanshi a rayuwar shi yana jin ƙishirwar san bautawa Allah. Manzan Allah idan ya zauna a majalisi zai yi addu'a, zai yi zikiri, zai ambaci Allah. Idan manzan Allah yana tafiya zai yi addu'a, zai yi zikiri, zai ambaci Allah. Idan manzan Allah zai shiga gida zai yi addu'a shiga gida, zai yi zikiri, zai ambaci Allah. Idan manzan Allah zai fito zai yi addu'ar fitowa gida. Idan manzan Allah zai kwanta zai yi addu'a. Idan manzan Allah yana tafiya akan abin hawa zai yi addu'a. Idan manzan Allah yana tafiya ya hau kan tudu, manzan Allah yana yin kabbara, yana ambatan Allah, yana zikiri, yana ambatan Allah. Idan manzan Allah zai yi gangara zai ambaci Allah, zai yi zikiri. Manzan Allah gaba ɗaya rayuwar shi cikin zikiri da ambatan Allah take. Shi yasa sai Allah ya ɗaukaka darajar shi a duniya da lahira. Sannan kuma sai Allah ya sanya dukkanin mutanen duniya suna da buƙata a wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan bawa ya zan yana jin kishin ruwar bautawa Allah, to wannan zai taimake shi wajen samun tazkiyatun nafs. Idan muka ƙara shiga cikin Alƙur'ani har wa yau, za mu ga Allah madaukakin sarki yana cewa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ka riki daga cikin dukiyarsu sadaka, zakka, tutahhiruhum, wanda aka dinga tsarkake su daga wannan zakkan, wa tuzakkihim, wanda za ka yi musu taskiyatun nafs, ka tsarkake musu zukatansu da wannan zakkan. Duk lokacin da mutum ya ɗauki zakka ya bayar, to wannan yana wanke mai zuciyar shi, yana wanke mai zuciyar shi daga tsatsa ta rowa da kunci da damuwa. Duk mutumin da yake marowaci ne yana fama da kunci da damuwa a cikin zuciyar shi. Wannan akwai wani bincike da aka yi a jami'ar Columbia wanda aka gano cewa duk marowaci yana rayuwa cikin kunci da damuwa. Duk mutumin da yake da buɗaɗɗiyar zuciya na bayarwa, na fitar da zakka, na sadaka, shi kuma za ka samu yana da yalwar zuciya da kwanciyar hankali. Bayan da aka fitar da wannan binciken, aka kawo shi a jarida, aka buga a jami'ar Columbia, sai malamai suka ce ai Ƙur'ani ya yi wannan bayanin shekara 1446 da suka gabata. Allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wanda suke ciyar da dukiyoyinsu a ɓoye da a bayyane, Allah ya ce ladansu ya tabbata gare su, babu tsoro tattare da su kuma babu bakin ciki. Ma'ana duk mai ciyarwa Allah yana gusan masa da bakin ciki, yana narkan mai da bakin ciki a cikin zuciya. Al-Imam Ibn Qayyim a cikin littafin shi mai suna Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud Ya ce wajibi ne a dinga ba yaro ɗan ƙarami sadaka yana riƙewa. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce saboda halawatul i'ta, halawatul i'ta, duk mutumin da yake ɗaukan sadaka yana bayarwa, akwai wani zaƙi da daɗi da Allah yake sawa a cikin zuciyar shi. Wannan zaƙi da daɗin, to ana son yaro ɗan ƙarami tun yana yaro ya saba da shi, wanda masu rowa da riƙewa su kuma akwai ƙunci da damuwa da Allah yake sa musu a cikin zuciya. To shi yasa Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam a suratul Tauba, Allah ya ce tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, da wannan sadakan da wannan zakan ne zaka tsarkake musu ainihin zuciya. Wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Idan muka ƙara shiga Qur'ani za mu ga Allah madaukakin sarki a cikin suratu Maryam, Allah madaukakin sarki yana cewa qala inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiya. Mala'ika Jibril yana gaya ma Maryam mahaifiyar Annabi Isa, ni ɗan saƙo ne daga wajen Ubangijinki dan in baki kyautan yaro wanda yake tsarkakakke, wanda yake da tazkiyatun nafs. To wani yaro ne yake da tazkiyatun nafs? Shine Annabi Isa alaihi salam. Da Annabi Isa ya zama yana da tazkiyatun nafs, sai Allah ya sa Annabi Isa ya zama yana da ɗaukaka da albarka da alkhairai masu yawa. Sai mu'jiza mai yawa ta dinga bayyana daga wurin Annabi Isa alaihi salam. Shi yasa Annabi Isa alaihi salam da kanshi yana cewa qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaqqi alladhi fihi yamtarun. Qala inni Abdullah. Annabi Isa ya ce ni bawan Allah ne. Ma'ana duk yaron da aka yi tarbiyyar shi, aka tsarkake mai zuciyar shi da Alƙur'ani, abu na farko shine a tabbatar da an sa yaron na inda zai koyi karatun Alƙur'ani. Idan abin da ya fi ne a sa shi a makaranta hadda Alƙur'ani, domin iyayen da suka haife mu inda ba su samu mun haddace Alƙur'ani ba, to lallai yau da ba mu bane a wannan kujerar. Da haka haddan Ƙur'ani a wurin yaro ɗan ƙarami ba ƙaramin abu bane. Abu na farko kenan a sa shi a makaranta haddan Ƙur'ani inda za a haddata da shi Alƙur'ani. Qala inni Abdullah. Idan ya samu tazkiyatun nafs, to na farko zai zama bawan Allah. Da zaran ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah zai amsa. Shi yasa daga cikin sirrin samun karɓan addu'a, ku dinga sa yaran ku 'yan ƙanana suna yin muku addu'a. Yaro ɗan ƙarami wanda ake ganin shi shekaran shi 7, shekaran shi 6, yana iya buɗe baki ya magana, a sa shi ya dinga yin addu'a. Qala inni Abdullah atani alkitab, Allah ya bani littafi, littafin Injila, wa ja'alani nabiyyan, Allah ya sanya ni na zama annabi. Annabi Isa yana tsimman goyo ya zama annabi. Me yasa? Saboda yana da tazkiyatun nafs. Waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu, ya sanya ni na zama mai albarka duk inda nake. Al-Imam Ibn al-Qayyim yake cewa ma'anar mai albarka shine mai yawan alkhairi, mai yawan alkhairi. Duk inda Annabi Isa alaihi salam yake, to yana amfanar da mutane. Ga yanan ya faɗa a cikin suratu Ali Imran, shi da kanshi Annabi Isa ya maimaita kuma a cikin suratul Ma'ida, inni akhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi idhnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Annabi Isa yana warkar da makafi, Annabi Isa yana warkar da kutare, Annabi Isa yana ɗaukan ƙasa yumɓu ya yi ta a sura ta tsuntsu, ya hura mata iska ta zama tsuntsu mai gashi da rai da komai. Wannan ya faru ne sakamakon Annabi Isa yana da tazkiyatun nafs. Zuciyar shi a tsarkake take, ran shi ainihin a tsarkake yake.
Waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Haka shi ma Annabi Yahya ya faɗi cewa Allah maɗaukakin sarki ya sanya shi mai tsarkin zuciya, shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya bashi annabta yana ɗan ƙaramin yaro. Allah yana faɗi a cikin suratu Taha, Allah yana cewa jannatu adinin a jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika jazaa'u man tazakka. Jannatun tajri min tahtiha al-anhar, aljannar da ƙoramu suna gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha, muminai da Allah maɗaukakin sarki zai sa su a ciki rasu dawwama a ciki, Allah ya sa muna ciki. Wa zalika jaza'u man tazakka, wannan sakamako ne ga wanda ya tsarkake ainihin zuciyar shi. Wannan sakamako ne ga wanda ya samu tazkiyatun nafs, wanda ya tsarkake ainihin zuciyar shi. Daga cikin abin da zai taimaki bawa wajen samun tazkiyatun nafs shine a kwaɗayin rahmar Allah. Wajibi ne bawa ya zama yana kwaɗayin rahmar Allah, wanda a yau za ka samu kwaɗayin rahmar Allah yana da ƙaranci a zukatanmu. Amma irin kwaɗayin da ake so mu na rahmar Allah shine kwaɗayin da yake aka shayar da shi soyayyar Allah, shine abin da ake kira arraja. Abin da ake kira arraja. Innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi wa bi amwalihim wa anfusihim ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Waɗanda suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi da dukiyarsu da rayukansu, waɗannan su ne wanda suke kwaɗayin rahamar Allah. Allah mai gafara ne ko mai jin ƙai ne, mai tausayi. Lokaci ya kusa? Ya to ɗan ƙara min minti 5. Wannan kwaɗayin na rahamar Allah yana daga cikin abin da muka rasa a wannan lokacin. Yana daga cikin abin da muka rasa a wannan lokacin, kwaɗayin rahamar Allah, wanda idan Allah ya raya mu zuwa gobe, za mu bayani mai tsawo akan abin da ya shafi kwaɗayin rahamar Allah. Wannan shine abin da ake son lokacin da ka kusa barin duniya ya zama zuciyarka ta cika da kwaɗayin rahmar Allah. Al-Imam Ibn al-Jawzi Abul Faraj, lokacin da ya zo barin duniya, ya ɗauki takarda ya rubuta a jikin takarda, ya rubuta wayansu waƙoƙi wanda ya wasiya cewa a rubuta wayannan waƙoƙin a jikin ƙabarinsa. Wanda Ibn al-Jauzi yana da alaƙa da gidan annabta, domin dangantakar shi tana kaiwa zuwa ga Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Ya rasu 597, an fi shi 510, shekarar shi 80 a duniya. Ya rayu a yankin Baghdad, almajirin al-Imam Ibn Aqil Abul Wafa, wanda Ibn Aqil Abul Wafa yana da littafin da ya rubuta mai mujalladi 1000. Yana daga cikin malaman da suka fi kowa rubutu a tarihin duniya. Al-Imam Abul Faraj Ibn al-Jauzi idan yana wa'azi yana samun mutanen da suke zama a gaban shi fiye da mutum guda 10,000. Fiye da mutum guda 10,000. Lokacin da ya zo barin duniya, ya sa aka rubuta a jikin kabarinsa, ya kasira safhi amman kasara zambu ladaihi, ja'aka al-muznibu yarju al-afwa an jurmi yadayhi, ana daifun wa jaza'u ad-dayfi ikramun ilayhi. Ya kasiru safi, yace ya kai Allah mai yawan kau da kai, amman kasara zambu ladaihi, game da wanda zunuban shi suka yi yawa. Ja'aka al-muznibu, ga wani mai zunubi ya zo maka yau, gashi ya zo an sa shi a cikin kabari ya koma zuwa gare ka. Yarjul afwa an jurmi yadayhi, yana kwaɗayin rahamarka game da laifukan da hannayen shi suka aikata. Yace ana daifun, ni baƙo ne, wa jaza'u daifi ikramun ilaihi, sakamakon baƙo shine a karrama shi, a mai karamci, a yafe masa zunuban da ya aikata. Wannan Yana nuna tsananin muhimmancin yadda ya kamata a ce bawa ya cika zuciyar shi da kwaɗayin rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Abu Huraira ya rawaito hadisi kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka fitar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana inda zanni abdi bi. Wannan hadisul qudusi ne, Allah ne da kanshi yana cewa ina inda bawa na ya zace ni. In ka zaci Allah zai ma rahama, wallahi Allah zai ma rahama. Idan ka zaci Allah zai azabtar da kai, to Allah zai azabtar da kai. Da haka ana son bawa ya zama kullum yana cika zuciyar shi da kwaɗayin rahamar Allah madaukakin sarki. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya mana rahama, Allah ya yafe mana zunubanmu da suka jawo mana shiga cikin halin da muke ciki. A zanga-zanga ba ita ce mafita ba, kamar yadda wasu matasa suke cewa za su yi zanga-zanga. Zanga-zanga ba ita ce mafita ba gaskiya. Mafita shine a koma zuwa ga Allah. Halin da ake ciki, duk wannan halin da ake ƙorafin halin da ake ciki, wallahi a haka ɗin ya fi alheri fiye da a ce a shiga halin rashin zaman lafiya. Da haka abin da ya fi alheri shine a koma zuwa ga Allah, kowa ya tuba zuwa ga Allah game da zunuban da yake aikatawa. Ni na san abin da nake yi ba daidai ba, in tuba, kai ma ka tuba, wani ma ya tuba. Daga nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ainihin mafita. Kuma zanga-zanga ma ba ta daga cikin karantarwa addinin musulunci, baya daga cikin tsarin musulunci a fito a yi zanga-zanga. Akwai wata lecture da muka taɓa yi a Zariya shekara 3 da suka wuce mai taken zanga-zanga masoma fitina. A wannan lecture mun kawo tarihin ƙasashen da suka fara zanga-zanga. Daga wannan zanga-zangan shikenan ƙasashen suka shiga cikin bala'i, har yau ba su fita ba, har yau ba su fita ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. A nan za mu tsaya. Muna sa ran Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe daidai wannan lokaci za mu zo mu ƙarasa wannan lecture. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya ƙara mana lafiya da ƙarfin gwiwa, ya ba mu lada abin da muka faɗa, abin da muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. A nan za mu tsaya. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.